Yau za mu yi karatu ne akan wannan kalma ta permit. Permit ga shi akan allo. Permit. Ita permit kalma ce ta Turanci wanda yake nufin ba ni umarni ko kuma ba ni dama ko ba ni iko. Misali, idan ka shigo guri ne, ka zo guri kana so ka shigo, kuma wanda ke cikin wannan gurin babban mutum ne, sai ka ce, "Yallaɓai, a bani dama in shigo, a ban dama in shigo." To yadda za ka ce, sai ka ce, "Permit me to enter, permit me to enter," kamar haka. Permit me, permit me to enter shine a bani dama ko kuma a min izini in shigo, a min izini in shigo. To ya abin zai kasance a lokacin da kuna muhawara da wani ne, kana so ka yi bayani kuma ba a baka daman yin bayani ba, sai kana ce, "Yallaɓai, a bani dama in yi bayani, a ban dama in yi bayani," sai ka ce, "Permit me to explain, permit me to explain." A bani dama na yi bayani mana, a'a, a bani dama in yi bayani abin da ya faru. Permit me, permit me, permit me to explain. A bani dama, a'a, to ni a bani dama na yi bayani mana, a bani dama na yi bayani. Permit me to explain. To idan kuma kana so a baka dama ne ka tafi, kana so a baka dama ka tafi, sai ka ce, "Permit me to leave, permit me to leave." Permit me, permit me to leave. A bani dama na tafi. Permit me to leave. To idan kuma kana so a baka dama ne da ka yi wani abu, ka fara yin wani abu, kaman kana so ka fara, to kana neman umarni, to ka fara, sai ka ce, "Permit me to start, permit me to start, permit me, permit me to start." A bani dama in farawa, a bani daman farawa. Wannan shine zauren mu koyi Turanci. Like, follow and share. Sai mu sake haɗuwa karatu na gaba. Na bar mu lafiya.